Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, kashi na 22 na marubuciya Ummi Kairat. Wasu irin hawaye ne da bata san na menene ba suka cicciko idanunta, gaba ɗaya ta kasa magana. Tun da yaran nan suka zo hannunta ake nuna musu so da ƙauna, misali mutanen ƙauyensu Baba Husaila, ga Mama Hadiza Principal, ga kuma Hajiya mai gidan haya, amma babu wanda ya taɓa nuna musu zurfaffiyar ƙauna da lokaci guda ta ji zuciyarta ta yi amanna da ita kamar shi. Tsantsar soyayyar 'ya'yanta da ta hango cikin idanunsa da ayyukansa ya sa ta ji kamar zuciyarta tana narkewa a tsayen da take. A hankali ta lallaɓa ta kai zaune kan kujera mafi kusa da ita, sannan ta fara sauke numfashi da sauri da sauri wanda ta riƙe. Sai da ta tabbatar ta dawo daidai kafin ta silale ta zauna kusa da Ibtisam, wacce take hannun damansa. Muryar ta can ƙasa saboda sanyin da ta yi ta ce, "Sannu da zuwa, Daddy." Bai yi niyyar kallonta ba, amma jin sunan da ta kira shi da shi ya tilasta masa kallon nata. Cikin tsakiyar idonta ya kalla da suka sha kwalli ya sauke nashi. Ba tun yau ba yake son sake ganin ƙwayar idanunta, duk da ya tabbatar ba baƙaƙe ba ne, amma bai san wane kala ba ne don ba ta bari su haɗa ido. Shi ya sa yanzu ɗin ya tsaida idanunsa cikin nata yana faman ƙarewa idonta kallo. Lumshe ido Salma ta yi don ba za ta iya ci gaba da kallon shi haka ba, wanda ta yi ma ta ji gaba ɗaya kamar ya sa ƙaƙƙarfar igiya ya ɗaɗɗaure mata jiki, haka kuma ƙafafuwanta ta ji ji take yi kamar an sa gatari an sassare mata su, inda Allah ya taimake ta tana zaune ne da a tsaye ne kuma ta tabbata ba abin da zai hana ta zubewa. Wani irin yanayi Salma ta tsinci kanta a ciki, yanayi da bata taɓa jin ko makamancinsa ba a kaf rayuwarta. A tsayin shekarunta 21 bata taɓa jin ko da kaso ɗaya daga cikin goman abin da take ji yanzu ba. Idanunta da ta lamshe kuwa har lokacin suna rufe, amma ji take yi har yanzu waɗannan kakkaifan idanun nasa suna masu matuƙar kwarjini da sa jikin mutum ya mutu nan take, ji take kamar har yanzu suna kanta. A hankali ta buɗe idanunta da suka yi wani maiƙo kamar za su zub da ƙwalla, sai dai ba ƙwallon za ta yi ba, yanayin da take ciki ne suka haifar da hakan. Ajiyar zuciya ta saki tare da komawa ta jingina bayanta da jikin kujerar, ganin yanzu kan idanunsa baya kanta, haka ma hankalinsa baya tare da ita, yana wajen su Ibtisam ne yana kunna musu jirgin sama suna ta dariya ganin yana tashi. A yadda jikinta yake a mace ji take kamar zaman ma ba za ta iya ba, gagarar ta yake sanyi don a yanzu ba abin da ta fi buƙata kamar ta ji ta kwance a kan gado. Ita kaɗai ɗinta, don so take ta yi ta birgima iya yadda za ta iya ko za ta ji sauƙin yanayin da take ciki. Kiran sallar ishar da aka yi ya sa ya tattare kayan wasan gefe ya riƙe hannun yaran zuwa bedroom ɗinsa. Alwala ya yi musu ya ce su tafi wajen mama su yi sallah.
Kana shi ma ya alwala tare da canja suit ɗin jikinsa zuwa jallabiya ya fita masallaci da ƙudurin in ya dawo ya gyara ɗakinsa da ya zubar da kayan ciki kan bed garin ɗauko kayan da zai sa ɗazu da safe. Ana idarwa ya azkar ɗin sallah, bai tsaya yin tasbihin da ya saba ba, ya dawo alabashi in ya gama gyaran ɗakin ya yi sa a natse. Tuni su Salma suka hallara a dining, sai shi kaɗai suke jira. Har minti 5 shiru bai fito ba, hakan ya sa ta aika Ibtisam kiran shi. Bata daɗe ba ta dawo ta ce ai Daddy aiki yake. Mamaki ya kama Salma, ta tambaye ta aikin me, sai kuwa ta faɗa mata gyaran ɗaki. Duk da yara ne sai ta ji, amma gaba ɗaya ta muzanta. Yanzu da da wani ɗan uwansa ko wani na waje a nan gurin ko wani na nan a waje na waje a nan wajen, sai fa a ga laifinta ko bayan tun ainihi bai ba ta damar shiga masa ɗaki ba. Duba shi ma da ta shiga yi ko gode mata bai yi ba, sai buzurin wulaƙanci da ya biyo baya. Kawai dai ita mace duk yadda ta yi ba za ta fita ba sai an ga laifinta daga waje. Ta tabbatar da akwai ɗan uwansa a nan, abin da za su fara cewa shi ne ta mallake shi, hatta gyaran ɗakin ma shi yake yi. Haka dole suka jira ya gama kafin ya fito aka ci abinci, duk da bai buɗe baki ya ce mata abinci ya yi daɗi ba, yanayinsa ya nuna bai gode mata ba, amma yadda ya cinye tuwon har da ƙari ma ya shaida mata godiyarsa. Ko da suka gama ci, tuni yaran suka koma falo suka ci gaba da wasansu, ita kuma ta tasa su kamar TV tana kallon su cikin jin daɗi, shi kamar lokacin yana kan kujerar dining idanunsa a rufe. Yanayin ƙwayar idanunta ba abu ba ne da aka fiye gani kasafai cikin jama'a. Wasu kan ringa gudu ko tsoron mutanen da ƙwayar idonsu ba ta kasance baƙa ko brown ba. Sai dai shi tun a karon farko ya ga idanunta ya ji sun burge shi, kalansu da yadda suke yin maiƙo-maiƙo lokaci zuwa lokaci, shi ya fi ɗaukar hankalinsa, sai dai bai nuna mata ba don kar ta raina shi. Yanzu haka da ya rufe idanu tunani yake yi na daban, amma kuma yanayin idanun nata lokacin da suka yi kallon kallo ɗazu shi yake masa shawagi cikin nasa idanun. Tunaninsu ba na komai ba ne illa zuciyarsa da ya ji ta fara kwantawa cikin son yarda da yarinyar. Ba wai yarda akan komai ba, a'a, yarda akan cikinsa, wato abincinsa. Tun ranar da aka ɗaura masa aure ya sassaka CCTV kyamara a sashensa irin na 'yan ƙananan nan da ba kowa ne zai san akwai su ba. Ya sha bibiyar ayyukanta a kicin, musamman lokacin da ta fara masa tayin cin abinci. A lokacin sam bai yarda da ita ba, gani yake yi wani abu ne a ranta shi ya sa ta yi hakan. Wannan dalilin ya sa kusan kullum sai ya bibiyi motsinta a sashen tun bari ma ayyukanta na cikin kicin, sai dai har zuwa yau da za ta cikashe sati ɗaya a tare da shi zuwa gobe bai kama ta da rashin gaskiya ko ƙanƙani akan komai ba, ga duk bai ga alamun cutarwa ba a tattare da ita. Sai dai ba wai ya gama yarda ba ne zai ci gaba da bibiyar ta har daga nan zuwa watanni nawa ne ba zai gaza ba, har sai ya ji hankalinsa ya ida kwanciya da ita. Tun bayan mutuwar Ummu bai kuma cin abinci da ɗanɗanonsa ya ratsa zuciyarsa ba sai shigowar ta rayuwarsa. Haka bai san ya aka yi ta san yana son abincin gargajiya ba, sai dai shi kam hakan ya yi masa daɗi don yanzu ba shi da fargabar samun wani ciwo dalilin yunwa, sai dai kuma wani ɓangaren daban. Ajiyar numfashi ya yi tare da buɗe idanunsa ya sauke kan yaran da ke guje-guje suna bin kayan wasansu, fari kal yake jin ransa in yana duban su, sai yake ganin kamar Waɗancan ne suka dawo. Haka cikin ransa matsayin waɗancan ya ba su, shi ya sa ba su da shamaki cikin ransa da kuma dukiyarsa. Haka kuma ya yi alkawarin kulawa da su tare da ba su dukkanin soyayya har zuwa ƙarshen numfashinsa. Lokacin bacci ya yi, 'yan mata, ya faɗa yana miƙa musu hannu. Ajiye kayan wasan suka yi suka ƙarasa tare da bashi nasa hannun. Bai sanya ba ya ɗauke su zuwa ɗakinsa a karo na biyu. Hajiya Salma na zaune. Saɓanin jiya, yau kam sai bata ji ko ɗigon na baƙin ciki ba, sai ma farin ciki da jin daɗi da tsananin girmansa da ta ji sun mamaye mata ruhinta gaba ɗaya. Tattare musu kayan wasan ta yi, ta haɗe su ta kai ɗaki, kana ta canja kayanta zuwa na bacci. Tana zaune tana addu'a sai ga sun shigo, kowannensu sanye da kayan baccinsu iri ɗaya, hatta ko da kala ma kuwa. Zama suka yi a gefenta har ta ƙarasa ta shafa musu. Ta shafa musu, ta shafa wa kanta. Ya aka yaran Daddy ba su kwanta bacci ba har yanzu? Mama, ni na ce wa Daddy a wajen ki za mu kwanta yau, kar ki fushi irin na ɗazu. Kallon Ibtisam ta yi maganar ta yi cikin rashin jin daɗi, sai ta ji ba ta so yarinyar ta faɗa masa haka ba bayan duk wahalar da yake yi da su, ai bai cancanci ta nuna masa kamar bai isa da su ba. Maza ku koma wajen Daddy ku kwanta yau, mama ba ta so a dame ta. Kallonta suka tsaya yi, bari ma Ibtisam suna son zuwa sai dai ba sa so ta yi fushi. Ku tashi mana ku zo ku rungume mamanku a yi min good night, ta faɗa tana buɗe hannayenta don ai kuwa da gudu suka shiga jikinta suka rungume ta da ɗaiɗaya, ta bi su ta yi musu kiss a goshi da kunci, kana ta sake su. Oya maza a tafi, Daddy yana jira. A cewa Daddy mama ta ce masa good night. Suka ce okay mom, suka faɗa suna ficewa da ɗan gudu. Ajiyar zuciya ta sauke tare da koma ta kwanta tana latsa madannin wutar da ke gefen gadonta. Take duhu ya cika ɗakin, hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya tare da yin luf a gado. Ita kanta ba ta san me yasa ta ce a ce masa good night ba, kawai dai ta tsinci kanta ne da sanyi masa sallamar, tunda kuma baya kusa shine ba ta ba da saƙo. Yau ma da ƙyar bacci ya ɗauke ta, dan da gaske ba ta saba bacci ita ɗaya ba tunda yaran suka shigo rayuwarta. Ba ta yi gigin cewa za su makaranta ba, don a yadda ta ga uban yana ji da 'ya'yansa ta san ba zai bari su je yau ba, duk da jikin Iftihal ɗin ya warware, maybe dai gobe ya iya cewa su je. Breakfast ta haɗa musu na gargajiya, kunun gyaɗa da ƙosai wanda ya ji haɗi sosai ya yi manya da shi ganin kyau da burgewa. Tana gamawa ta koma ta yi wanka abinta ta shirya, sannan ta fito gyaran falo. Bata neme su ba don ta san sai ya gama shirya su za su fito. A yadda ta ga ya sa musu sababbin kayan bacci ya tabbatar mata siyayya ya musu, don haka ta san akwai kayan da za su iya sawa a ɗakinsu, ba sai ya je ya ɗauko musu ba. Kamar kuwa ta sani shirye suka fito yau kamar 'ya'yan Larabawa. Arabian gowns ne na yara da suka sha adon stones, sai walwali da ɗaukar ido suke yi, gaba ɗayansu baƙaƙe. Ita kanta da ta gansu sai da ta ce masha Allah saboda tsananin kyan da ta ga sun yi. Cikin ranta kuwa wani sabon daraja da girma na Abu Aulad ke ƙarawa idanuwanta. Dama an ce mai ɗa dama haka aka ce mai son ɗan tsuntsu to shi yake bin sa da jifa. To haka ne ga Salma, ba tun yanzu ba, ita duk mai son 'ya'yanta yakan zama masoyinta, bari shi da ya karɓe su hannu bibbiyu yake kulawa da su, wanda a ganinta ko mahaifinsu ne iya soyayyar da zai nuna musu kenan. Ita har yanzu fa mamaki yake bata, mamakinta ba na komai ba ne illa yadda ta ga ya iya kula da yara, wankan su, shirya su, gashi ba 'ya'ya maza ba Balle ta ce ai shirin mai sauƙi ne. Yanzu kalli dai yadda ya wa yaran nan nata rolling, ko iya mace haka za ta yi dan ma wata sai ta yi a gyara, amma shi ba gyara. Tunaninta ya katse lokacin da Iftihal ke jan hannunta wai su je su ci abinci. Bata Musa mata ba, ta bi kamar raƙumi da akala ta bi ta har gaban tebul ɗin. Kujeran gefen Iftihal ɗin ta zauna wanda suka saka daddyn nasu a tsakiya, ita tana gefen dama, Ibtisam na gefen hagu. Kallon filet ɗin gabansa kawai yake yi cike da wani irin daɗin da ya tsaya bai tsaya iya ransa ba. Ya tsaya iya ransa bai bayyana akan muskilar fuskarsa ba. Ya manta rabonsa da ya karya da kunu da ƙosai. Zai iya cewa tun ma kafin Ummu ta rasu, don ita ba ta shiri da ƙosai. Sai dai takan daure ta yi masa tunda ta fahimci yana so. Manyan idanuwansa ya sa ya waina kafin ya kai hannu ya ɗau guda ɗaya ya nufi bakinsa da shi bayan ya yi bismillah. Irin yadda taste ɗin ya ratsa harshensa ya wuce cikin jijiyoyin jikinsa zuwa kwakwalwarsa ya tilasta masa dakatawa daga taunar da ya fara na tsawon sakanni kafin ya ci gaba da ci. Ita kam Salma ganin ya tsaya da ci ne sai take tunanin ko bai yi masa daɗi ba ne. Sai dai kuma ganin yadda ya buɗe zuciyarsa yake ci da sauri da sauri sai ya share mata tantama. Kafin ka ce me ya cinye na filet ɗin gabansa, duk da ba laifi da ɗan yawa. Ta sa masa flask ɗin da ya ga ta ɗebo a ciki, ya sa hannu ya buɗe da niyyar ƙarawa, sai dai wayan ya ga ba komai, ƙamshin ƙosan da yake tashi kawai. Bai san me yasa ya ji haushi ba, amma har sai da ya ɗago ya wurga mata harara, lamarin da ya sa Salma zaro ido tare da buɗe baki tana kallon shi. Hararar ta ya kuma yi tare da janye idanunsa, sai kuma ya sauke ganinsa kan filet ɗin da ke ɗauke da ƙosai kusan bakwai da bata kai ga cinyewa ba. Bai tsaya wani tunani ba, ya sa hannu ya janye shi zuwa gabansa ya ci gaba da ci. Tagumi kawai Salma ta yi tana bin sa da ido har ya cinye mata ƙosan a gaban idanunta. Tissue ya sa ya goge bakinsa sannan ya wuce ta zuwa falo don tuni twins har sun gama nasu break ɗin. Zama ya cikinsu suna maganar da bata san me suke cewa ba, sai dai tana hango yadda yaran ke dariya tare da sake shigewa jikinsa. A lokacin ita ma ji ta yi kamar ta je a yi maganar da ita, sai dai sanin ba za a yi mata maraba da zuwa ba ne ya sa bata ko ɗaga daga kujerarta ba har suka gama. Ya miƙe bayan ya yi musu peck sun masa. Hannu ya ɗaga musu tare da nufar ƙofa alamun zai tafi aiki. Sai a lokacin ta samu damar kallon shi, don in yana zaune ko tsaye kuma yana fuskantar ta ba ta iya ɗaga kai ta kalle shi. Don ji take yi gaba ɗaya yana cika wajen har ba ta iya shaƙar iska sosai. Dark blue ɗin suit ne a jikinsa suka karɓe shi kamar dama don shi aka ƙirƙiri kayan. Daga yadda ya juya yana tafiya kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar ya cika cikakken namiji, don iya takunsa ya shaida maka hakan. Taku ne yake cike da ƙarfi da jarumta haɗi da isa, ga kuma 'yar sassarfa da yake yi kaɗan da ta ƙara ƙawata tafiyar tasa da har ta sa Salma shagala wajen kallonsa ba tare da ta sani ba, sai nemansa ta yi ta rasa, ya riga da ya fita. Hannu ta sa ta shafa fuskarta tana ɗan jujjuya kai kafin kuma ta tallafa barta cikin tunani. Me ke damun ki ne, Salma? Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.